بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 19 ne ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12 a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine a kaset ɗinmu kusan za mu ce na ƙarshe, wanda shi ne zai zama na 18 kenan ko? Yawwa, daga cikin karatuttukan na sha nawa? 15 kuma? A 17 dai mana. A karatu da muka yi dindi karatu na 15 ne? Wanda mun zo mun zauna mun yi karatu? To shi kenan. To wannan shine ƙasar na 15 daga cikin karatun littafin Amin Wasaya Salafi li Shabab na Fadilatu Sheikh Dr. Al'allama Abdulrazak bin Abdulmuhsin Al-Badri, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya haɗa mu da shi a aljanna. Yanzu da muka zauna ba mun zauna ne domin yin wani karatu ba gaskiya. Mun zauna ne kawai saboda mu ɗan yi wasu jawabai, sannan kuma mu gabatar da walima na sauke wannan littafi. Amma kafin a gabatar da walima ɗin, ga jawaban kamar haka. Na farko, a bil haƙiƙa farkon fara karatun wannan littafi mun yi bayani game da yadda aka fara wannan karatu, game da ainihin wato bibiya da wasu bayin Allah suka ta yi domin a fara wannan karatu. Kamar a jiya aka fara maganan nan, yau gashi har mun gama littafin, mun kai shi bangon ƙarshe. Wannan yake nuna mana kan cewa wato ɗan adam yana asarar lokacin shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wal asri innal insana lafi khusr", ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace Allah yayi rantsuwa da zamani. Al asru shine zamani. Wasu malamai suka ce Allah yayi rantsuwa da sallar la'asar ne, amma magana mafi inganci da al-Imam al-Qurtubi Abul Ansari ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya shine Allah ya rantsuwa ne da lokaci da zamani saboda muhimmancinsa. Saboda haka ma ake so mutum ya kula, ya ainihin wato kula da time ɗinsa da lokacinsa, domin lokaci yana tafiya kamar yadda girgije ke giftawa a sararin samaniya. Yasa Allah ya ce lalle ɗan adam yana cikin asara. Wani zai tuna wace irin asara ce ake magana. Ba wata asara ce ta dukiya ko asara ta ainihin wato wani kayan alatu ba, a'a, lokacinka ne kake bari yake wucewa ba tare da kayan amfani da shi ba. Mun faɗa a nan, wani daga cikin magabata yana cewa: "Ya buna Adam, innaka ayyamun." Ya kai ɗan adam, ka sani kai ne yinananka, kai ne kwanakinka, kai ne shigarka da fitarka. Idza zahaba yawmun zahaba ba'duka. Idan yau aka ce baka raye, to wani ɓangaren ka ne, ko idan aka ce wata rana yau ta wuce, to wani ɓangare ne na rayuwarka ya wuce. In ba haka ba, jama'a, yaushe muka ce za mu sa karatun littafin nan? Wallahi tallahi ni ɗazu da na tuno abin sai na tuna kamar jiya ne muka ce za mu sa karatun nan, yau kuma gashi a ce karatun littafin ya ƙare. Kaga wanda Allah ya taimake shi yayi amfani da lokacinsa, bai yi wasa ba, ya zo aka ya saurara, ko ba komai dai zaman da yake yi a masallacin kaɗai, ko da daga fara karatun babu abin da ya fahimta har zuwa yau, ko ba abin da ya ƙaru da shi har zuwa yau, wallahi ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Majtama a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu." Annabi ya ce mutane ba za su taru ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, masallaci, suna karanta ayoyin Allah da hadisan manzan Allah Suna dirasar su a tsakaninsu, suna fitar da fiqihu da ma'anar abin da malamai suka ambata a kai. Illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa ta sauka a kansu. Wa gashiyatuhumur rahama, sai mala'iku abin rahamar Allah ta lulluɓe su. Wa hafathumul mala'ika, kuma sai mala'iku sun kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man indahu, kuma sai Allah madaukakin sarki ya ambace su a gurin mala'iku masu falala a can sama. To kaga wannan roman kaɗai ya isa a ce bawa ya more, a ce ya zo gurin da Allah zai lulluɓe shi da rahama, Allah maɗaukakin sarki zai sauko masa da nutsuwa, Allah maɗaukakin sarki zai ambace shi a gurin mala'iku, kuma Allah maɗaukakin sarki zai masa darajar duniya da lahira. Alherin Allah ya ƙare ga wanda ya samu wannan alherin. Abu ta inda zaka gane kai Allah ya taimake ka, kamar yadda na sha faɗa, ba mu kaɗai ne mutanen anguwan nan ba, cikin matasa da dattawa da kuma samari. To amma mu kaɗai ne kuma Allah ya mana arzikin mu zo a yi wannan harkar da mu. Haka ne ko ba haka ba? To wannan kaɗai ta ishe ka ka gane falalar Allah da Allah ya saka ka cikin wanda za a yi wannan harkar da kai. To koma dai ya dai, yaushe aka sa littafin? Yau dai mun gama littafin. Kuma a haka wallahi za a zo a sake dasa wani littafin kuma a ga ƙarshensa da izinin Allah. In ka zo, in ma baka zo ba, in an yi da kai, in ma ba a yi da kai ba dai ba za a fasa ba. Idan na faɗa muku mutanen da suke sauraron karatuttukan nan daga ƙasashen waje, na rantse da Allah za ku sha mamaki. Akwai wasu bayin Allah guda biyu da suka buga mun waya. Ɗaya daga Ingila ya buga mun waya, yana da ɗansa kangararren yaro mana, fanɗararre fiye da yadda kake tsammani. Ba zan faɗi sunansa ba, ɗan Gombe ne amma mazaunin Ingila. Ya kira ni ya yi mun rantsuwa da Allah, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, dalilin shiriyar wannan yaron nasa shine saka wannan karatun wannan littafin. Ya ce ana saka, ya ce lokacin da muke karatun su suna tsakiyar dare ne, can dare, tsakar dare suke. Ya ce wallahi haka yake tare yaron su zauna su saurari karatun. Ya ce a dalilin wannan karatun, ya ce malam, yaro na ya dawo normal yanzu, da baya kasan zuwa karatu yana zuwa, da baya fita sallah yana fita, da ya karatun bokon ma ya watsar, ya ce yanzu ya dawo yana yin karatu. Wannan mazaunin Ingila ne yake kallon mu daga nan cikin Gombe a Fantami Malam Kori Mowa Muhammad Kambo Masjid. Shi ya amfana da karatun, ɗansa ya amfana. Amma kai kana nan ga kwankwason gidanka, ga kwankwason masallacin, ba abin da ya dame ka. To daga nan zaka gane ɗan adam idan bai wa kansa kiyamul laili ba, ya tafka mummuna asara a rayuwar shi. To na faɗa muku ire-iren su, akwai wani shi kuma ya kira ni daga Faransa, daga Faransa ya kira ni, ya ce malam, duk karatuttukan ka ina bibiya. Ya ce akwai karatunka guda ɗaya da aka daina, malam muna roƙo da Allah a dawo da shi. Akwai karatun da nake wa mata duk ranar Lahadi, wanda suke bibiya na sun sani, duk ranar Lahadi muna littafin fannin ta'amu. Ya ce ya yi ta neman ya za a yi min magana, sai ya kira wani abokinsa wanda da shi suka fara sauraron karatun da iyalansu. Sai ce da Allah ya tura masa namba na, shi ya ce yana da namba na, shi ne ya tura masa, shi ne ya mun WhatsApp. Ba dan kar ma ya zamanto kamar wani ban kaɗa magana na sirru da muka yi da shi ba, wallahi da na sa muku voice ɗin da ya bin ya turo mu. Amin amin malam baba. Ya ce wannan karatun malam muna so da Allah a dawo da shi, saboda iyalanmu suna ƙaruwa da wannan nasihu da ake yi game da harkar zamantakewar, harkar yara da tarbiyyarsu da shauransu. Ya ce sannan babban abin da ya mana daɗi wannan karatun da aka saka na matasan nan. Har ma ya ba da shawara ya ce don Allah malam, in za a sake sa wani littafi, a samu wani littafi da yake da alaƙa da irin darussan da aka yi a cikin wannan littafin a ƙara sakawa. Ya ce domin yaranmu suna buƙatar nasiha, suna buƙatar tarbiyya, suna buƙatar jan hankali, suna buƙatar jan kunne. To yanzu dan Allah ka yi sanadiyar yanzu waɗannan wanda suka bayyana ra'ayoyinsu kenan da jin daɗinsu, wasu kuma sun amfana, wallahi ban ma san sun amfana ba, sun ƙaru da abin ban ma san sun ƙaru ba, amma dai sun bar wa Allah wannan ƙaruwar da suka yi, suna mana addu'a da mu da wanda suka taimaka mana aka saka karatu. To wannan shine jan hankalin da nake so in mana na farko, cewa shi alheri irin wannan in Allah ya kawo shi to ka daure ka zo a yi da kai. Me dalili? Saboda ta iya yiwuwa wato ka amfana irin amfanin da baka taɓa zato ba, wani naka ya amfana irin amfanin da baka taɓa zato ba ko bai taɓa zato ba. To wannan shi yake nuna daraja da kima da martabar abin da muke yi na karantar da addini da kuma nusar da mutane akan layi. Akwai wani bawan Allah wanda ya zo ya roƙi kwafin littafin nan, ɗaya daga cikin malamai da suka zo suka yi nasiha kwanakin baya da malam Gangaram.
To ko kun san mutumin nan ya ji ya sa ta'alim ɗin littafin nan a inda ya tafi? A nan ya karɓi kwafin littafin bayan ya mana nasiha muka bashi kwafi ɗaya. Ya je kawai shi ma ya buga kusan guda 200 da wani abu ya ce ya buga. Ya ce duk sun ƙare kuma jama'a suna ma nema. Saboda haka shi ma ya sa karatunsa yanzu yana nan ya fara karatu, ya ce an yi kasa guda uku ne ko huɗu ne yanzu haka an fara. Duk wannan alherin fa daga wannan gurin aka ɓuɓɓugar da shi. Kuma daga fara sa karatun alherin ya faru. To don Allah ba za ka ji daɗi ba a ce da kai a cikin wannan damawar? Duk wata dama in ba a dama da kai ban aka dama da kai a nan, ka haye da Allah ko baka haye ba? Ka haye. Saboda haka mu muna gode wa Allah da Allah yake amfani da damammakinmu da lokutanmu da iliminmu da damar da Allah ya bamu wajen yaɗa addini da karantar da addini. Mu mun san da waɗanda muke tare da su a nan da wanda suke karanta abin nan kallon mu over the internet, ana amfana da wannan abubuwa. Muna addu'a Allah ya ci gaba da amfanar da mu da waɗannan darussa duniyar mu da lahirar mu. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine game da ainihin wato a littafi da za mu sa a gaba da kuma lakcoci da za mu yi. Waccar magana da wancan bawan Allah ya ankarar da ni cewa in zai yiwu a sake sa littafi da yake related to littafin da muka gama. To gaskiya ta sa na canza tunani game da wasu littattafai da guda biyu da ne tunanin mu zaɓi ɗaya a cikinsu. To sai nake ganin muna da wasu littattafai da za su zama wato kusan ɗorawa ne akan wannan littafin. In ba ku manta ba, ranar da muka fara wannan karatun akwai littafin da da shi ne niyya mu fara, har ma na zo mana da kwafinsa a nan. Shi ma yana da alaƙa da abubuwa na matasa da shauransu da tarbiyya da yanayin yadda za mu dinga gyara rayuwarmu. To amma sai shawara ta faɗa cewa mu fara da wannan. To gaskiya tunani na fara dawowa kan cewa shi wannan littafin da muka fara gabatarwa kafin mu fara wannan, kamar mu dawo da shi. Tunda dai Allah ya sa mun ga ƙarshen wannan lafiya, to shi ma mu saka shi in Allah da za mu ga ƙarshen sa lafiya. Wasu ma ina ga har sun mallaki kwafis, domin har na ɗan taho da wasu kwafis na littafin na ma ba wasu. So don haka kwafi ɗin yana guri na, na sha'afa ne da na fito da shi daga gida na nuna muku. To amma dai tunda yana nan kuma ina da shi PDF ɗinsa akan wayata, to duk ba zai zama wahala ba wajen ƙara buga shi da kuma fito da shi. Abin da nake so da ku yanzu, ku taya na addu'a tare da mu gabaki ɗaya. Allah ya sa duk littafin da muka ji mun gamsu mu zo mu saka shi a madadin wanda ya ƙare, Allah ya sa ya zama sama da wanda muka kammala shi. Allah ya sa ya nusar da mu, ya amfanar da mu sama da wanda muka kammala karantawa. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. To munasaba akan wannan, tunda littafi ya ƙare ba mu sa wani ba, to muna so za mu yi lakcoci aƙalla guda biyu in Allah ya yarda. Wanda lacca ɗaya za ta yi magana ne akan matsaloli da suka shafi rayuwarmu da kuma al'amuranmu da yanayin yadda muke gudanar da harkokinmu. Lacca ɗaya kuma za mu yi ta akan shirye-shiryen gabatowar Ramadan da kuma irin shirin da ya kamata musulmi ya yi wajen tunkararsa. In Allah ya yarda, banda sati mai zuwa, ranar Laraba wannan mai zuwa, za mu huta kenan sati mai zuwa ko? To ran Laraba ta sama, sati 2 kenan mai zuwa, za a yi lakcar farko in Allah ya yarda. Za mu sake sanarwa kuma za mu sa 'yan midiya mu su yi flyer wanda za a ainihin wato yaɗa abin nan over the internet, kowa ya gani cewa za a yi wannan lacca ɗin Allah yarda. To in muka yi wannan sai mu sake hutawa sati ɗaya. Sati na gaba kuma sai mu yi laccar Ramadan insha Allah. Kaga kafin wannan lokacin Ramadan bai wuce wata ɗaya ne ya saura ba da izinin Allah. Yawwa, saura wata 2 a yanzu ko? To kaga zuwa wannan lokacin zai zama Ramadan bai wuce saura wata ɗaya ba. To sai mu yi wannan laccar, to daga nan sai mu rufe, sai kuma bayan Ramadana insha Allah ta'ala. Ina ga ai tsarin yaya ai haka ko? To yawa. Eh, in Allah da wannan shi kuma muna nan muna shiri, za mu sake magana da darakta akan maganar tafsiri. Baba yana tunatar da mu ne maganar da muka yi cewa za a samar da tafsiri. To kuma kusan abin da ya sa ma nake so mu dan bada wannan gap din, saboda in ba ku manta ba akwai darakta ya yi alƙawarin zai mana sauran wasu gyare-gyare. In ba ku manta ba akwai canza kafet da kuma ɗan ginin wannan gurin, sa interlocks da 'yan rumfa da za a yi mana, da toshe wannan lungun da dai wasu 'yan abubuwa, hatta ma fenti masallacin ta baya shi ma muna so a ɗan sabunta shi. To kaga in mun samu wannan gap ɗin, shi ma darakta ya samu dama da zai gudanar da wannan ayyuka ɗin ba tare da an samu takuruwa ba ko? Yawwa, to in Allah ya yarda wannan yana daga cikin na. Eh, to.
Samar da gurin kama ruwa wajen alwala.
Duk in Allah da za mu yi wannan. Haka ne. To ba damuwa. Insha Allah za mu duba, tunda muna da ɗan fili a nan gaban mu, za mu ɗan yi ko ɗan dakali haka Da ɗan ko da abin nan ɗin yin alwala da kuma kama ruwa ɗin, yadda dai ka faɗa, za mu duba in Allah da in dai zai yiwu, ba abin da zai hana in Allah yadda. In ma ban ɗakin su ba fasa ne za mu gyara na su mala allazi shugaban gwauraye ustazai, amma ka san a cikin gwaurayen ma akwai ustazai. Ina mala allazi? Ni ban gan shi ba. Eh, to masha Allah. To umma wannan za mu gyara na. Eh, duka za mu iya yi baba, duka shawara ce, sai mun tattauna. Eh, insha Allah. To duk za mu duba in Allah yadda. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya ba da lada. To wannan shine. To sai abu na ƙarshe, a wanda kamar yadda na faɗa yau ba wa'azi za mu yi ba, 'yan jawabai ne. Abu na ƙarshe kawai da za mu yi magana a kansa shine godiya ce ga Allah, da Allah ya ba mu dama muka yi wannan karatu har muka iso wannan mataki. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya mana wannan gamdakatar. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu kasance masu shiryuwa da ainihin wato wannan ba sai ba dan Allah ya shiryar da mu kuma ya mana a agaji ba. Dan haka muna gode masa. A lokaci guda kuma, bayan godiya ga Allah, muna godiya ga shi darakta Alhaji Hussaini Dan Kwara, wanda ya gina masallacin nan, wanda tun da aka fara karatun nan babu wani abu da muka buƙata ta gurin darakta Alhaji Hussaini Dan Kwara. Wallahi tallahi, wanda ya yi mana rabi ya ce a bar rabi, kai wanda ya mana 99 ma ya ce a bar ƙwaya ɗaya. Wallahi duk abin da muka nema 100% yake yi mana shi, babu magana ƙwauro ko babu magana abin nan. Bayan mun tahi ranar Laraba a nan, a washe gari Alhamis, Alhaji Hussein ya kira ni da kanshi, ya ce min, "To malam, ya kake ga za a yi gudanar da abubuwa na waliman nan?" Ni na faɗi duk abin da nake so a yi, kuma duk abin da na faɗa wallahi Alhaji Hussein bai mana musu ba. Ya ce, "Malam, yadda ka faɗa haka za a yi." Na ce aƙalla mu yi take away aƙalla guda 150. Ya ce, "Malam, an gama." Na ce kowane take away a saka masa naman rago. Ya ce an gama. Na ce sannan a sa cincin guda biyu aƙalla, ko na Mimza ko kuma na abin nan Kautal Juɗi. Ya ce, "Malam, an gama." To wallahi Alhaji Hussaini da ya tashi take away din ma da ya so ba irin wannan na roban ba ne, ma'ana na sosan nan ba. Eh, to ina ganin za a fara muna dan jawaban za a fara ba, amma da Allah yaran da suke cikin gurin nan kowa ya nutsu, kuma ko wanda suke waje su ma su nutsu. Idan aka abin nan za a ci gaba da bawa kowa. Na
Ya yi muwafaqa da ayar da muke cewa jahidu bi amwalikum
wa anfusikum, ƙwarai da gaske.
Kaga dai bai fashi ba har yau.
Bai yi fashi ba har yau. Yayi da dukiyarsa kuma yayi da gangan jikinsa, ma'ana ya zo karatu kuma ya ɗauki dukiya ya bayar a yi hidimar addini da ita. Za su ba da lalan talla ko? To kun ji Mimza da Kautal Juɗi an tallata muku cincin, don haka za ku biya. Yawa, za ku biya. Wannan shi ba ɓangaren karatu ba ne, ɓangaren talla ne, za ku biya kuɗin tallatawa. Yawa, to amma kamfanin Shakkato su free of charge aka yi musu. Allah ya yi wa kamfanin Shakkato albarka. Kowa ya tashi shan mai ya nemi inda Shakkato yake. Insha Allah. Na'am. Ka baka shan mai? A kai za mu ma nasiha baba, kana buƙatar wa'azi ne. So saboda haka a taƙaice, ba tare da jan lokaci ba, a kowane take away da cincin guda biyu a ciki da naman rago, sannan kuma da menene, da ainihin wato minerals, ina fata an fahimta. Sannan take away din an yi amfani da na roba, ma'ana ba na soso ba, wanda ko gida zaka iya tafiya da shi, har uwar gida ta yi amfani da shi wajen sa ko ɗan yaji haka ko ɗan wani abu hakan nan. An yi shi da inganci yadda ya kamata. Sannan muna godiya ga su iyalai musamman, muna godiya ga su iyalai musamman a mata na guda uku, ita mamar Usaimin, abin nan marigayiya, Allah ya jikanta, sai kuma mamar Nawas, Allah ya saka mata da alheri, sai kuma mamar Hisham, Allah ya saka mata da alheri, sai kuma maman Mahir. An gaya muku ni din wasa ne. To yawwa, yawwa, sita uku nake da ita. To muna addu'a Allah ya musu albarka. Su ne suka shiga suka fita, suka soya mana waɗannan abubuwa, suka gasa mana, suka saita mana. Muna addu'a Allah ya biya su da aljannar Firdausi. Don haka insha Allah ta'ala za a ci gaba da rabawa, kowa zai samu. Don Allah muna so a nutsu, kowa ya nutsu, kowa zai samu. Allah ya sa da alheri kuma Allah ya datar da mu.
A za mu dakata a nan. Bayan an gama rabo, kowa an bahi nasa, to sannan sai mu yi addu'a, mu yi fatan alheri, sannan sai mu rufe majalisi, sai mu yi sallar isha. Yau ba dogon karatu ba ne, yau shinkafa kaza muka zo ci. An gane magana da kyau ku? Yau wa karya kashi yau muka zo. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Madalla. A he gama da Alhaji ya kuya a nan guri. To Allah ya sa mu dace. Masha Allah. Akwai wani abu? To shikenan. An babbaya. Wa alaikum salam. Malam Ibrahim, na'am.
Ka yi jawabai a farko.
Haka.
Wajen tafiyar da karatun da sauransu.
Haka ne.
Wani ina ba da shawara.
Ta.
Ko a samu rana ko yin kullum da za a yi.
Ta.
Tunda littafin na yin shi akan abin da matasa ne.
Haka ne.
Muna ga zai kuma ɗan darussan da suke ciki da akwai abubuwan da muke buƙata kuma masu musamman ana yawa ne kusan babu manufa.
Ana
Ana yawa kamar babu manufa ne.
Ana rayuwa ba manufa.
Kuma ana duba roƙon matasa, roƙon al'umma ta hanyar matasa.
Haka ne, haka ne.
Wanda zai ba da fa'ida a fahimci darussan da ake ciki da zabarwa, musamman da ake magana kan sana'a.
Haka ne.
Wannan zai taimaka fahimci muhimmancin sana'a.
Haka ne.
Kuma dogaro da kai.
Haka ne.
Ba na tsawaita ba, dogaro da kai daban, sana'a daban.
Gaskiya ne.
Yanzu matashi ɗan jiya zai iya sa kansa kuɗin 3,000, 5,000.
Gaskiya ne.
Amma ba zai iya kansa 1,000 ya na makaranta ba.
Gaskiya ne.
Ɗawainiyar mahaifinsa ne ba na
Wato in na fahimce ka da cikin lakcocin da za a yi, mu duba yiwuwar saka wata lakca wadda ta shafi yanayin rayuwar matasa, rayuwar neman na kai da neman sana'a da abin da ya kamata mutum ya inganta rayuwarsa. To mun gode da wannan shawara in Allah ya yarda. Na'am. To shikenan, ba damu. To na'am.
Sai abu na ƙarshe.
Na'am.
Ga Malam Umar bin Kamil ya ce a gaishe ka, dan bidiyon shi ake Dan bidiyon shi Aminu Ibrahim Daurawa, shekaran jiya shigo, Umar bin Kamil ya ce a gaishe.
Waye ne? Masha Allah, Malam Umar, barka da zuwa. Allah ya ba da lada, Malam Umar. Jama'a, muna tare da Malam Umar, a babban dan midiya cikin yan midiyan Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Ya ce yana mana gaisuwa, to muna maka addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Muna godiya sosai da wannan ziyara. Na'am. Malam Maina, na'am. Wa alaikum salam. A nan dakata. Na'am.
Wani dabara da nake so mu yi ɗan time ɗin.
To.
Ɗan abin da aka karanta.
To.
Na darasi a cikin Akwai ɗan kyauta da za mu yi, mu yi tambaya.
Okay. To.
Wanda ya amsa gwargwadon abin da muka yi na littafi.
Eh, gaskiya ne.
Ka faɗi fa'idoji guda biyu.
Haka ne.
Ka ƙaru da shi a cikin littafi.
Haka ne.
Idan ka faɗa daidai ana jin ka, sai a baka.
Za a baka kyautar. Na'am, na gane. A ɗan yi ko da, eh, na gane.
Ɗan ja time ɗin sallah dai da ɗan sauran.
To. To shikenan, to ba damuwa.
Ko guda huɗu ko guda biyar.
To shikenan. Allah ya saka da alheri. Malam Maina, na'am. Eh, wa alaikum salam. Da Allah a saurara, a saurara da Allah. Malam Maina yana ba da wata shawara, na'am. Na'am. To ba damuwa duka. Allah ya ba mu nasara. An karanta wani littafi. Na'am. Haka. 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 Yanzu ga shawarar da malam ya bayar, an gama. Ta iso malam, na fahimce ka. Na fahimce ka, ma'ana dai daga cikin darussan da aka yi, akwai wanda zai faɗi guda abu biyu ko uku wanda ya fahimta. Shine magana da Malam Suleiman yayi kenan. Eh, insha Allah. To wannan tambaya ce Malam Suleiman ya ba da shawara. Eh, haka ne, ba matsala. To ba damuwa. To shikenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله
Ai, afwan malam.
A gurguje, kai, malam, kai.
A saurara.
Kaɗan saurara ko? Kaɗan saurara.
Eh.
Za mu yi amfani da wannan dama, dogaro da muna da ɗan sauran mintuna 10 kafin kiran sallah, kamar yadda malam ya faɗa, yau ba tsawaita jawabai za a yi ba.
Na'am.
Kamar yadda walima take gabata dai, insha Allah akwai ɗan tambayoyi da za mu yi, wanda kuma tambayoyi da za mu yi ba su tafi a banza ba haka kawai. Za mu yi tambaya ne guda huɗu ko biyar, amma mai tambayan ba za mu yi ba sai mun samu volunteer.
Haka ne.
Sannan tambayan kuma za mu yi ta ne a kan littafin da aka yi. Sannan tambaya ko muna da kyauta, duk wanda ya amsa tambaya bayan wanda ka sha,
Za a ƙara maka.
Coca-Cola, insha Allah, additional Coca-Cola.
Ƙwarai kuwa.
Additional Coca-Cola. So, additional Coca-Cola. Akwai waye ne ya yi volunteer? Waye ne ya amsa tambaya?
To ga malam.
Ta.
Muna so a cikin littafi da aka karanta yanzu, menene cikakken sunan littafin? Menene cikakken sunan littafin? Eh, cikakken sunan littafin. Littafin da aka gama nan yanzu, me sunansa?
Cikakke.
A sake da yanzu, sake. So malam yana da malam ya ci wannan tambaya.
Eh, gaskiya ya ci.
Ya ci tambaya.
Eh.
Ta kabir.
Yawa. Eh, da haka.
Ke kawai da aka ba shi kuma ya ƙara samun additional footballer a yau.
Masha Allah.
Sai waye kuma yi? Dan na tambaya ga can wani ya daga hannu a zungu, tashi malam. Tashi, tashi. Na dubu ya na, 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 tashi. Ka tashi ya. Tashi na. Ka tashi tsaye, ka tashi tsaye a kanka. Ka faɗa mana darussa guda uku, darussa guda uku da ka ƙaru da su a cikin wannan littafi da aka karanta, darussa guda uku.
Darasi guda uku.
Darussa guda uku da ka ƙaru da su a cikin wannan littafi. Amfani da lokaci ɗaya.
Cikin nan duk sun samu gaba ɗaya.
To, akwai saura kuma.
Yanzu abun da ya rage, drinks ɗin nan ne.
Malam ya nuna ka dinga sallah
Drinks ne.
Okay.
To shine muka ce yaran nan an ce a sa su a layi, shin za mu ɗaukar ko da kwatan ɗaya ɗan fara da mutum uku ɗaya ko mutum biyu ɗaya hakan nan?
Yayi.
Ko?
Eh, ku ɗauki katan biyu ma ku fita da su, a yi musu.
To a takabir shi ma wannan, a takabir, a takabir.
To Allah ya saka.
Ga guda ɗaya kai ma.
To malam shi ma an mar tambaya ya ci, dan haka ga Coke.
Sai tambaya na gaba kusa da
Miƙa masa da Allah. Eh.
Tambaya ta kusa da ta ƙarshe. Sai waye zai bada amsa? Ya kamata ta san a samu wani. Ga mai gilas, ka tashi, tashi da gaba. A cikin karatuttuka da malam ya yi, ka faɗa mana sunan sahabbai da malam ya ambata a cikin wannan littattafai.
Aƙalla guda biyu.
Aƙalla guda biyu. Malam ya ce aƙalla guda biyu. A sahabbai guda biyu, aƙalla guda biyu, da a cikin karatu an ambaci sunayensu. Kai ma kyautanka Pop Cola. A shi amsa shi zai ke daga hannu na.
Eh. Malam aka bashi zai ta cinye tambayoyin nan.
Kai kawai ba ka zuwa darasi kullum.
To, aha.
ga wani, Wani nan mai almuhammad. Ibn Jauzi, lalle ma da ya ambaci sunan Ibn Jauzi.
Eh, ya an bai Ibn al-Jauzi kawai matsalar guda ɗaya shi ne shi ba sahabi ba ne. Amma kai ƙoƙari, kai ƙoƙari.
Ko mun ce sahabi.
Karo mana ɗaya, a ba damuwa, za a iya bashi kyautar a haka, yayi ƙoƙari.
Sai waye?
Me sunansa? Na'am. Muhsin al-Badri. To ka faɗi rabi baka faɗi rabi ba. Abdurrazzaq ne. Abdurrazzaq, yawwa, bin Muhsin al-Badri. Kai ƙoƙari a bashi.
Malam da ya karɓe ka.
Eh. Masha Allah.
To sai tambaya wanda take ta ƙarshe.
Eh.
Insha Allah. Shi kuma tambaya ne da malam shi ma bana mantawa a lecture ta huɗu ne ko ta biyar da ya kira sunayen su, kuma fa'ur rashidu.
Haka.
Eh. Waye ne da zai ambata mana sunayen su?
Ko da ba duka ba, ko da ba duka ba, al-khulafa'ur rashiduna.
Baba ne? Baba hada baba.
Baba da kansa.
To, Baba zai shafa kola kenan.
To, bismillah, baba.
To baba, malam ne alƙalin ka.
Na? Ka janye?
To ga Usaimin, Usaimin.
To Usaimin ya ce zai amsa, ko da ba duka ba. Ka faɗi wanda suka sawwaka, ka ɗaga murya.
Ka daga murya.
Na? Akwai waye?
Wa akwai waye?
Abubakar Siddiq.
Ɗaya.
Umar dan Khattab.
Biyu.
Ali bin Abi Talib.
Uku.
Akwai Usman dan Affan. Masha Allah. Ya faɗi sunan khulafa'ur rashidina gaba ɗaya.
Saura tambaya ta gaba shine, amma na ce sai an daga hannu zai tambaya ga wani.
Yawwa.
Gashi. Ka faɗa mini cikakken sunan wannan masallacin. Cikakken sunan wannan
Cikakken masallacin nan.
Kullum malam sai ya ambaci suna.
Eh.
Kullum malam sai ya kira suna baya. Na, ga
A'a, wanda yake tsaye, wanda yake tsaye. Mowa Muhammad Kambo Masjid, Allah ya maka albarka.
Muhammad Kambo Masjid ya faɗa cewa ta gabe.
Eh. To masha Allah.
Sai tambaya ta ƙarshe.
Eh.
Wannan ita za ta ɗan yi nauyi, ana karan ko na ɗaya. Tambaya ta biyun ƙarshe. Sai shi kuma, waye ya gina wannan masallaci?
Kaɗan ja baya, kaɗan ja baya, kuna taɓa wannan.
Wannan tambayar banda. Sannan cikakken ga malam yana nan, sannan shi malam cikakken sunansa.
Cikakken sunansa. In ka ce mana darakta ba mu yadda ba. In ka ce ɗan kwara kaɗai ba a yadda ba. Sai ka faɗi cikakken sunansa.
Sai ga wani ya faɗa. Ya ce Alhaji Usaini Muhammad Sambo.
A lalle wannan ya ji abin nan. A lalle kuwa.
Amma to
Gesa ɗan kwara. To kai darakta a hidi sun san sunanka ashe.
Sai tambaya ta Ta ƙarshe insha Allah, lokaci yayi.
Ta ƙarshe. Eh, ina ga mu tsaya a nan.
Lokaci yayi, tambaya ta ƙarshe.
Na.
Ita kuma tambayar cikakken sunan malami mai gabatar da karatu. Banda kai Fauzan, Fauzan kai ba banda kai. Fauzan banda kai. Cikakken sunan mai gabatar da karatu. Cikakken a banda Hizba, Hizba ba banda su.
Banda Hizba. Hizba 'yan gida ne waɗannan.
Hizba. Al-Sheikh Adam Muhammad Albani ya ta kare.
Masha Allah. To ku bi malam.
So ina ga da wannan muka kawo ƙarshen wayannan tambayoyi. Kafin mu miƙa abun magana ga ainihin malam insha Allah, an magana ta guda ɗaya da zan yi. A saurara malam.
A saurara. A saurara. A saurara.
A zauna ya isa. Magana ta ƙarshe da zan yi wa mu mabiya din, kullum malam yana magana akan abu balle ɗaya, yana faɗa yana daɗa jaddadawa, yana faɗa yana jaddadawa. Akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri.
Gaskiya ne.
Cewa wasu sahabbai suka zo suka samu annabi suke ce fa annabi fa masu kuɗi ba sun gama da komai.
Haka ne.
Muna sallan nan suna yi, muna azumin nan su ma suna yi. Ya Rasulullah, me za mu yi wanda mu ma za ka ba mu wanda ba sa yi? Duk abin da annabi ya faɗa musu sai su koma suna yi. Complaint din su ne sai dai su kuma masu kuɗin suna sadaka da dukiyoyinsu wanda su kuma mabiya din sauran sahabbai ba su da shi.
Haka ne.
To kira da nake yi a ƙarƙashin wannan hadisi wa mabiya din, kullum aka yi magana za a faɗa maka alkhairin da aka yi, duka abin da ya jawo dai gina wannan masallaci.
Haka ne.
Allah ya yi magana cewa daga Ingila, daga Faransa, duka wannan abin ma da ya faɗa babu wani abin da yake abin mamaki a duniya a yanzu.
Gaskiya ne.
Wayannan media da suke zaune nan su shaida ne.
Haka ne.
Allah kaɗai ya san dubbannin mutane da suke biyan wannan karatun da ake yi.
Kwarai da gaske.
Dubbanni ne kullum.
Sosai.
Wanda mun sani ko mu sani, wanda masu wanda suke amfana da media ya yi wanda suke cikin masallacin nan yawa.
Sosai.
To idan shi mai kuɗi ya gina masallaci ya ribaci wannan ladar.
Gaskiya ne.
To mu da ba mu da kuɗi da za mu iya gina masallaci shine mu dinga halartar wannan karatu.
Gaskiya ne.
Kuma da zuwa ya faɗi wata magana na cewa shi mai zuwa majalisi ka zo ka zauna haka kawai ka bi ma baka fahimci komai ba.
Kwarai.
Ka samu ladan zuwa wurin halartar karatu.
Gaskiya ne.
Balle kuma ma in ka zo ko kana so ko baka so, kwakwalwar ka ta ji wani abu ɗaya ko biyu da za ka ɗauka don amfana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina kira ga matasa da mutane da ba su samu damar zuwa wannan karatu ba su dinga zuwa wannan karatu don amfanin kawunan su. Fatan mu dai a wurin tare a tsira tare, sannan kuma wanda ya gina wannan masallaci Allah masa albarka.
Amin.
Allah kai lada mizani wanda suka riga mu gidan gaskiya da aka gina wannan masallaci don su, Allah kai lada din cikin kabarin su.
Amin, amin.
Insha Allah subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Zan bi abu magana kamar
Na'am, insha Allah. To alhamdulillah, gaskiya wannan shawara da su Malam Suleiman da Malam Maina suka bayar na cewa a yi waɗannan tambayoyi gaskiya ya ba da fa'ida. Kuma in Allah ya yarda abu na gaba za mu tsara abin zai fi ba haka tsari in Allah ya yarda. Yawa za mu tsara tambayoyin mu taho da su yadda idan muka gabatar da tambayoyin to kowa zai yi bayanin cewa ga yanayin tambayoyin da amsoshin. Dan kauce kuna taɓa jikin abun, ku ja baya kuna taɓa wannan abun. Ba shi kawai shek ja baya kai kam. Ku ja baya ku daina taɓa shi. No. Ja baya janye kafarka. Yawa. So saboda haka nan gaban Allah yadda za mu tsara yadda ma tambayoyin za su kasance ta yadda daga an zo to za mu yi wannan tambayoyi ne cikin a fahimtar cewa lallai mutum ya fahimci darasin da aka yi. Allah ya saka da alheri da wannan shawara da aka bayar. Abu na ƙarshe, kamar yadda Malam Suleiman ya faɗa, wallahi tsakaninmu da shi darakta Alhaji Hussaini ɗan Kwara sai dai godiya da kuma addu'a. Allah ya saka masa da alheri.
Shi yana cewa mu ya kamata yawa godiya domin mun nuna masa hanyar da zai amfana kuma zai tafi lahirarsa cikin ni'ima, saboda ya taimaki addininsa, ya taimaki kansa. To amma a lokaci guda kuma muna cewa duk wata fada da ka sani ta malamai, dole sai akwai waɗanda suke da hali da hannu da shuni wajen in an abu na addini ya taso, in suka yi magana za a yi. Kamar in ka lura fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai irin su Sayyidina Usman, wanda daga an Annabi ya nemi gudunmawa wajen haɓaka addini, sai ga Sayyidina Usman ya ɗebi dukiya mai ɗimbin yawa ya bayar. To muna gode wa Allah da Allah ya haɗa mu da shi a wannan anguwa, kuma yake mana iyakacin ƙoƙari game da wannan masallaci. Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan har a lokaci guda Malam Suleiman ya tunatar da ni, kamar yadda na faɗa, 'yan midiyan nan da kuke gani kusan su ne suka yaɗa karatun nan ya tafi Ingila, ya tafi Faransa, ya tafi duniya gaba ɗaya, ba inda ba a kallo, har ma suka samu dama su mana tambayoyi ko su ba da shawara. To muna wa waɗannan 'yan midiya addu'a, Allah ya saka musu da alheri, bukatunsu na alheri Allah ya biya musu, damuwoyinsu Allah ya yaye musu. Wallahi kuna ganin su nan, kuna ganin su nan, a lokuta da yawa sukan yi amfani da man mashin ɗinsu da datar da take wayarsu su saka su zo su ɗau karatun ba tare ma da ni na ba su wani abu ba wallahi. To a lokuta mafi yawanci wallahi kawai sai dai in gansu a nan, ni ban san ma ya aka yi suka zo ba. To su ma sukan yi wannan ne dan suna ganin wannan hanya ita ce hanyar da Allah zai saurare su idan kiyama ta tashi. To muna addu'a Allah ya biya su, kuma Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi, Allah ya yi musu dukkanin damuwoyinsu, abinda suke nema a gurin Allah na alheri Allah madaukakin sarki ya ba su. Sannan a kwaro na gaba muna godiya ga dattawan nan, baba.
Kuma wai kin biyayya ga doka ba. Suna keta doka.
Haka.
Su shafa wuyan su jini su taho.
Su taho. Kwarai da gaske, saboda dokar mashin, gaskiya ne baba. Ma'ana ba sun keta doka ba ne, amma saboda wannan aikin sun ɗauke shi da muhimmanci. An sha wallahi he sun tayi da karatu sun tafi a tare su. Wani lokaci sai na buga waya ko na buga mota na je inda aka tare su aka riƙe musu mashin, na yi magana sannan a sake su wallahi, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. To amma duk da haka ba su gajiya ba kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba. To muna addu'a Allah ya saka musu, kuma Allah ya kiyaye mana imanin su, ya kiyaye mana lafiyarsu da dukiyoyinsu gabaki ɗaya. Allah ya saka musu da alheri. To sannan muna godiya ga dattawan nan, ga su baba muna tare da su, ga su baba mai itace, ga su Malam Ibrahim Ladan, ga baba muna tare da shi, ga Nebo na muna tare. Duka waɗannan bayan Allah ba wai dan a misali mun kai matsakin su su zo su zauna a gabanmu ba. In kun lura sun fi mu shekaru, sun fi mu gogewa a duniya, sun fi mu sanin duniyar ma gaba ɗaya. Amma saboda wata 'yar falala da Allah ya mana, suka ga sun kai su zo su durƙusa a gabanmu, mu muna kan kujera su suna ƙasa, su saurari abin da za mu faɗa. Madalla. Sannan su mu faɗa ɗin kuma su yi aiki da abin da muka faɗa. To babbar falala ce ko baba?
Babbar falala ce wacce kuma za ta kai mu gidan aljanna.
To Allah ya sa baba. Baba ya ce ba 'yar falala ba ce, falalar babba ce. To muna godiya baba. To Allah ya saka waɗannan dattawa da alheri. Sannan har ilau ba zan gushe ba ina godiya ga su limamai da ladanai da ma'aikatanmu na masallaci, wanda ko ɗazun nan su Malam Aliyu su suka je gida suka jido waɗannan buhunhuna na take away daga gida suka kawo suka higar, da ladananmu da limamanmu. Allah ya saka musu da alheri. Ga sunan muna tare da dattawa matasa irin su Malam Abdulmumin ga ya kawo mana ziyara, irin su Malam Sani, irin su Malam Abubakar, ga su Malam Sani har ilawa, ga baba, duka dai muna tare da ƴan uwa su Malam Aliyu. Duka wannan aikin ba ni kaɗai nake gudanarwa ba, tare muke gudanarwa da su. To muna addu'a duka Allah ya saka wa kowa da alheri. A bayan na yi wa mata na addu'a, kuma na yi wa mahaifiyata Allah ya ƙara mata lafiya, babana Allah ya ji kansa, to kuma ga ‘'ya'yana nan, waɗannan su ne manyan ‘'ya'yana, ga Usaimin, ga Fauzan. Oh, hafizan Qur'ani ne, ina so da Allah a samun su a addu'a. Eh, Allah ya ƙara musu tarbiyya, ya ƙara musu ilimi mai amfani, ya kuma ƙara musu jin magana da rahin tsalle-tsalle. Eh, yawwa, ya ƙara musu nutsuwa ko? Eh, addu'ar marigayi sai Sheikh Jafar.
Allah sa ƴaƴan mu su aiki sama da naka.
Sama da namu, haka ne.
Allah sa su aiki sama da naka.
Gaskiya ne. To muna addu'a, wannan addu'a da babai wanda ya rawaito daga Malam Jafar, Allah ya sa su yi aiki sama da wanda mu muka yi a wannan doron ƙasa. To wannan shine barar da muke yi, a mana addu'a akan waɗannan yara, Allah ya musu albarka. To sai 'yan hizba, jama'a, 'yan hizban nan kamar yadda na faɗa satin da ya wuce, kusan za mu shigo nan da takalman mu da motocin mu da mashinan mu, su suke kula da shi.
Tare da cewa mun sani irin waɗannan gurare ba a rasa wanda za su zo musamman don su cutar da bayin Allah. To amma tun da aka fara ba wanda muka ji ya leko ya ce an ɗauke mar takalmi, ko an ɗauke mar kaza, ko an taɓa mashin ɗinsa, ko an taɓa motarsa. Ko ba komai dai da kulawar Allah, sa'an nan kuma da kulawarsu. Domin addu'a su ma bukatunsu na alheri Allah ya biya musu, damuwoyinsu da matsalolinsu Allah ya yaye musu. Kuma dama mun sa an ajiye musu abin walima su ko? Yawwa, su 'yan Hizba. Eh, akwai naku, dan haka kar ku ga ba a baku ba, naku yana nan, sai an tashi za a baku kayan ku in Allah ya yarda. Allah ya muku albarka. To sannan muna addu'a har ilau, kusan wanda zan iya cewa a ta ƙarshe shine addu'o'i ga mata da suke cikin gidaje wanda suka yi ta turowa cewa fa an bar su a baya, su ba a yi da su, suna sauraron mu ta lasifika. To mata, ku sani muna tare da ku, muna muku addu'an alheri, muna kuma jinjina muku da wannan. Kuma in Allah yadda wannan dai an kusan yi, an dai yi babu ku za a ce a taƙaice, amma in Allah da littafi na gaba zai hada da ku gaba ɗaya, tare da za a tafi tun daga farko har ƙarshe. Muna muku addu'a, ƴaƴa da kuka haifa Allah ya musu albarka, gidajenku da mazajenku Allah ya muku albarka, Allah ya yi mana matsaloli da damuwoyinmu. Yan uwa, kun sani mahaifiyata muna tare da ita kuma ba ta jin daɗi, kawai dai ana dai ta fama. Amin, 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 amin. So muna roƙon addu'a, a ci gaba da mana addu'a, Allah ya bata lafiya. Sauran iyayenmu da suke raye Allah ya raba mu da su lafiya, waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Na'am, baba ya ce kuma a tsaya sa addu'a, akwai dai abin nan, iyalai suna nan suna jira, duk wanda yake buƙatar ɗaɗɗaya ko ƙari, to dai baba ya ce in ka zo za a daidaita. Kuma ba sai mun je masallacin juma'a ba, ga ma a nan masallaci ma ba sai an sha wahalar zuwa masallacin juma'a ba. To akwai masu neman aiki kuma su ma sun ciccika, akwai masu neman immigration, custom da civil defense da shauransu, duk sun ciccika, da kuma masu neman aiki dai ta ɓangaren state da federal duka. Domin addu'a duk wanda ya cika yake neman aiki, Allah ya bashi aiki mai albarka, Allah ya bashi aiki mai albarka. Masu buƙatar jari Allah maɗaukakin sarki ya ba su mai albarka. Sannan masu buƙatar aure Allah ya maɗaukakin sarki ya ba su mata na gari, ya kuma taimake su akan abin da suka sa a gaba. Allah ya yi mana matsaloli da damuwoyin da muke ciki, subhanahu wata'ala ya sa aljanna ta zama komar mu, ya haramta wuta cin naman jikin mu. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka. Yadda muka ga ƙarshen wannan littafi, Allah ka sa mu ga ƙarshen na gaba da shi. Yadda muka fa'idantu da abubuwa masu kyau na alheri a wannan littafi da muka karanta, muna addu'a Allah ya sa mu amfana da fa'idoji masu amfani a littafin da za mu sa a gaba. Yadda Allah ka dafa mana, ka tallafa mana har muka ga ƙarshen wannan littafi, Allah ka dafa mana a sauran abubuwa da za mu yi nan gaba. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da muka roƙe ka Allah ka ba mu shi. Duk addu'o'in da muka yi Allah ka amsa mana. Duk buƙatunmu Allah ka amsa mana. Duk matsalolinmu Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu ya Allah. Ya Allah, ƙasar nan tana cikin hayaniya da bankaura, Allah ka keɓo wannan ƙasa ya Allah. Allah ka dawo da ita kan saiti ya Allah. Ya Allah, duk waɗanda suke ta ƙulle-ƙulle domin ganin cewa sun cutar da mu, Allah idan masu shiryuwa ne Allah ka shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka. Allah madaukakin sarki ka kifar da su. Duk wanda ke son kifar da mu, kafin ya kifar da mu Allah ka kifar da shi ya Allah. Duk wanda yake son harkokin mu su wargaje, kasuwanci ya tsaya, harkoki su tsaya, aikin gwamnati ya tsaya, al'amuran zamantakewa ya tsaya, ya Allah kafin ya tsaye da mu Allah ka tsaye da shi ya Allah. Kafin ya dakatar da mu Allah ka dakatar da shi ya Allah. Kafin ya rankwafar da mu Allah ka rankwafar da shi ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka addu'a ga dukkanin marasa lafiya mu. Akwai mutane guda uku da Allah da nake so a sasa addu'a. Na farko ba fasa jama'a, Musa ba fasa yana addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Matsaloli da yake fama da su na jinya, banda ma abin da yake damunsa, mana addu'a Allah madaukakin sarki ya yaye masa. Sannan akwai dokta makocina wanda ya hatsari a hanyar gona. Jiya na shiga na duba jikinsa, wato kafan nan ta bani tsoro gaskiya. Kafa dai ta ɗoru amma akwai matsala, ba zai iya takawa ya yi tafiya nan da nan ba, zai iya faɗuwa. So saboda haka gaskiya ɗori bai ɗoru ba, muna addu'a Allah ya ɗora shi. Da jiya dai ya ce min akwai ma'aikata daga medical center sun zo sun duba kafar. To da Allah mu sashi addu'a subhanahu wata'ala ya sa a sami yadda za a yi, in ma aiki ne Allah madaukakin sarki ya ba da yadda za a yi, kuma Allah ya ɗora shi. Allah kuma ya kiyaye gaba, Allah ya tsare mana lafiyar mu da imanin mu da mutuncin mu. Sannan muna buƙatar addu'a har ilau ga ainihin wato ɗaya daga cikin bayin Allah da ya same ni cewa yana buƙatar a sashi addu'a, shine wani bawan Allah ana ce masa a Matawalle. Ɗazu ya zo, amininmu ne, abokinmu ne, amma yana cikin jarabawa ƙwarai da gaske.
Ya buƙaci a sa shi a addu'a. Muna addu'a Matawalle, Allah ya baka lafiya, Allah ya yi ma matsalolinka da damuwoyinka. Malam Usman da yake tsaye mai kyamarar nan, akwai sirikarsa, mahaifiyar iyalinsa ta rasu jiya ne ko shekaran jiya ne? Jiya aka yi mata jana'iza ƙarfe 4. Muna addu'a Allah ya kai haske da rahama kabarinta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haɗa mu da ita aljanna. Da shi da iyalinsa muna addu'a Allah ya ba su haƙurin wannan rashi da aka yi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka samu gama da duniya lafiya. Addu'o'i ba za su ƙare ba. Duk wanda ba mu saka shi ba, Allah ka saka shi a ciki. Duk wanda ba mu ambace shi ba, Allah ka ambace shi. Duk wanda ba mu faɗi damuwarsa ba, Allah ka yaye masa damuwarsa. Duk wanda ba mu faɗi matsalarsa ba, Allah ka yaye masa matsalarsa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.